Yau wani sabon iskanci yarinyar nan ta yi. Ɗaki na dama a ƙofar gida yake. Ina shigowa na ji gidan shiru, alamun ba motsin kowa. Ina leƙa ɗaki na ga ta kwanta tsirara, ga durin nan ya yi gashi buzu-buzu. Ɗan tsakan da baki-bakin durin duk sun yi baƙi. Na ji wani iri a raina. Na waiga, na waiga, ban ga kowa ba, na haɗiye yawu. Na je ƙofar ɗakin matar yayan nawa. Na tura sai na ji a datse ƙofar take. Ina dubawa sai na ga alamun an rufe. Na ce ita wannan matan matsalar ta ta yawo ce, ko da yaushe ke ba za ki zauna gida ba. Mijinki yana fita ke ma za ki ɗauki hijabi ki fita. Sai na ƙara komawa ƙofar ɗakin ita ƙanwar matar yayan nawa. Na yi gyaran murya. Kawai sai na ga ta ƙara gwale durin nata da ƙafafunta. Wani abu mai ruwa-ruwan yauƙi haka a ƙofan durin yana ɗan fitowa. Na shiga a hankali, ina shiga tsakiyar kamar wani abin da aka yi asiri, kawai sai na ji burana ta fara miƙewa. Na fito da burana na tsaya daidai inda yarinyar take tana kwance, alamun daɗi take ji. Nononta a rufe amma durinta a buɗe. Na koma waje na jawo ƙofa na rufe ƙofar gidan kenan. Sannan na dawo na shigo ɗakin. Na saki labule, na saki taga, na jawo ƙofar na sa sakata, sannan na je kusa da ita. Duk a wannan lokacin fa burana tana miƙe kuma a waje. Na cire wandona. Dama 'yar ƙaramar riga ce a jikina. Na kwanta a gefenta, na ɗora hannuna a kan nonuwanta. Na fara matsa mata su a hankali, a hankali, a hankali, na kwance zanin. Suka bayyana, dama tula-tula ne. Na kama kan nonon na jijjiga, na ɗan mummutsutssuka, na matsa kan nonon. Na ƙara buɗe ƙafafun nata sannan na dawo na shiga tsakiyar ƙafafun nata. Na sa burana na fara yawo da shi a ƙofan durin nata, ina zagayawa, ina zagayawa. Sai wani gyara kwanciya ta yi da ajiyar zuciya, alamun daɗi ya fara ratsa ta. A haka wannan ruwan mai yauƙi na jikin durin nata da shi nake wasa da ɗan tsakan nata da ƙofofin durin nata. Haka ne ta wasa da burana har sai da na tabbatar durin ya ƙara jiƙewa sosai. Duk wannan lokacin kuma ina wasa da burana, ina jijjiga nonuwanta wanda suke tula-tula. Can da durin ya jiƙe sosai, a hankali na cusa burana, haka na dinga caka mata bura, ina caka mata buran na har sai da buran ya shige gaba ɗaya, sannan na kwanta. Na sa hannuna ba tare da na kwanta a jikinta ba, na fara buga mata gwatso a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Can da daɗi ya ratsa ta, ta fara ƙoƙarin buɗe ido. Tana gani na ta yi wani murmushi ta ce, "Kai ne? Na ji ana ci na a mafarki, na san kai ne, ba wanda zai iya min wannan aika-aikan sai kai." Tana faɗa ne da ƙyar saboda daɗin bura yana ratsa ta a ko'ina. Haka ne muka dinga ba junanmu daɗi ne da ita, muna ta ba juna daɗi har ta kawo. Da ta kawo ta yi wani kuka, ta yi wani nishi, ta ƙanƙame ni. Haka ya sa ni kuma da ƙarfi na dinga soka mata, ina buga mata gwatso, ina caka mata, ina caka mata, ina caka mata can. Ni ma sai ka ji zurr na kawo. Na kwanta a kanta muka rungume juna. Bayan da na huta ne na zaro burana daga cikin durin nata. Sannan na tashi na ɗauki wandona na sa. Ta ce, "Kuma shi kenan sai ka tashi ka tafi?" Na ce, "To me ya rage?" Ta ce, "To ai sai ka zo mu ɗan yi wasa tun da ba kowa a gidan mana." Na ce, "To shi kenan." Na dawo na kwanta a gefenta, ita tana tsirara ni kuma da kaya a jikina. Haka na dinga sha mata nono yayin da ita kuma tana ta wasa da burana bayan ta sa hannunta cikin wandona. Mun daɗe muna wasa har burana ta ƙara yin ƙarfi sosai. Na ji akwai buƙatar in ƙara mata ci na biyu. Haka ko aka yi, da kanta ta kwaɓe min wandon na ƙasa ta hau kaina ta zauna a kan bura-buran ta shige cikin durin. Haka muka dinga yi, muka dinga yi, muka dinga yi. Ina mata gwatso daga kwance yayin da ita ma tana iya ƙoƙarin ta, nono ko sai rawa suke jangal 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 jangal. Ina wasa da nonuwanta haka na dinga cin, na buga mata gwatso, tana min gwatso ita ma. Ina shafa ɗuwaiwukanta yayin da ita ma tana shafa ƙirjina har sai da muka kawo. Sannan muka kwanta a gefe muna kallon juna, take ce mun, "Wai kai duk wannan cin da kake min soyayya muke yi ne ko kuma banza kawai kake ci?" Na ce mata, "To ai ke ce za ki ba da amsar wannan ba ni ba." Ta ce, "Kamar ya?" Na ce, "To ai ke idan kika ɗauki kanki a matsayin budurwata, Ni ban da matsala da haka. Ta ce to shi kenan. Yanzu soyayya za mu ci gaba da yi. Na ce mata to no problem. Muka kyalkyale da dariya muka rungume junanmu. Sannan mun ta ɗauki zaninta ta ɗaura, ni ma na mai da wandona. Ta rako ni har ƙofar gida tana runguma na tana ɗora min nonuwanta a baya na tana riƙe burana yayin da ni ma ina shafa ɗuwaiwukanta. Na yi mata sai an jima sannan na koma ɗakina na watsa ruwa na kwanta. Na ce to yanzu tunda yarinyar nan ta shigo hannu, akwai wata 'yar maƙotanmu ita ma ya kamata in ɗora ta a saiti. Domin ita yarinyar na son kanta na rawa, don ba mamaki har ɗakina za ta iya riƙa kwana. Mu haɗu a kashi na gaba. Kar a manta a danna mana subscribe.